وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية وحفظه من كل سوء ومكروه. أما بعد، فيقول المصنف رحمنا الله وإياه: والمقصود هنا أن النزاع في هذا كان بين أهل العلم والدين من جنس المنازعة في كثير من الأحكام، وكلهم من أهل الإيمان والقرآن. وأما جهم فكان إن لم يتكلم به، بل أحمد ووكيع وغيرهما، لكن قالوا مع ذلك إن كل من حكم الشرع بكفره حكمنا بكفره، واستدللنا بتكفير الشارع له على خلو قلبه من المعرفة. وقد بسط الكلام على أقوالهم وأقوال غيرهم في الإيمان. والأصل الذي منه نشأ النزاع اعتقاد من اعتقد أن من كان مؤمنا لم يكن معه شيء من الكفر والنفاق، وظن بعضهم أن هذا إجماع، كما ذكر الأشعري أن هذا إجماع، فهذا كان أصل الإرجاء، كما كان أصل القدر عجزهم عن الإيمان بالشرع والقدر جميعا. فلما كان هذا أصلهم صاروا حزبين.
Ya isa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke na Rijiyar Zaki a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Litinin daren Talata. Yau muna 21 ga watan Zulqa'ida, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 5 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 71 a cikin wannan littafi. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu, ɗalibanmu, wanda Allah subhanahu wataala ya warsuwa a hannun ‘yan daba, shi ne ɗan uwa Jabir Lawan Abdullahi, na'ibin limamin masallacin Ubale Custom, Malam Hafizu Ringim, na'ibinsa, Hafizu Rogo, afwan. Ina jin da yawa daga cikinmu sun ga labarin. Yaro ne mai hazaƙa, mai ƙoƙari, mahaddacin Alƙur'ani. Yana ɗaya daga cikin mazowa karatuttuka da ake yi a nan da sauran wurare. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa. Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bada lada da juriya ga iyayensa da ƙannansa da yayyansa da abokansa da ɗalibansa. Wannan kuma yanayi da muke ciki na haɓakar daba da ƙaruwarta a wannan gari namu na Kano, Allah ya kawo mana ɗauki ya yaye mana. Babu shakka wannan ɗaya daga cikin musibu ne da wannan jiha take fama da shi. Mun ɗara duk sauran jihohi a cikin harkar daba, kuma matsala ce ga ta nan ƙarara, kowa ya ganta ya san da ita, amma har yanzu ba a tsaya an tashi an yi mata ɗauki ba wajen a ga an kawo ƙarshenta. Ba don kowa ba, saboda akwai masu amfana da ita, waɗanda su ya kamata su kowa taka rawa wajen yaƙarta da kawar da ita. To amma sai ya kasance su ne suke ƙara rura wutarta, saboda suna amfani da waɗannan yara da suka lalace ta hanyar shaye-shaye, suna amfani da su don cimma wasu miyagun buƙatunsu. To matuƙar aka ce waɗanda gyaran al'amari yake a hannunsu su kuma ne suka ɗauki ragamar wato lalata al'amarin, to kaga ba a tsammanin kawo gyaran da wuri ko cikin sauƙi. Ga duk wanda ya kula zai ga cewa 'yan sanda suna iya bakin ƙoƙarinsu. 'Yan sanda suna iya bakin ƙoƙarinsu. To amma aikinsu yana da limit, yana da iyaka. Akwai abin da aikinsu ya yarda su yi, akwai abin da ba aikinsu ba ne. Za su kama na kamawa, za su miƙa kotu, kotu ta yi hukunci. Da wani lokaci tun daga hannunsu ma ba za a bar su kai kotun ba. Akwai wanda suke jira da an kama su kuma su karɓo su. Wasu kuma aka kai su kotu ɗin ba za a yi musu wata shari'ar kirki ba, ko kuma ma an masu shari'ar an kai su kurkukun daga baya a fito da su. Sannan hanyoyin daƙile harkar shaye-shayen, da matuƙar ba a daƙile harkar shaye-shaye ba, da samarwa yara matasa aikin yi, abin yi, da ƙoƙarin mayar da yara ƙanana makarantu, matuƙar ba a yi wannan ba, to abubuwan za a daɗe ana fama ba su gyaru ba gaskiya. Yara da dama suna waje ba sa zuwa makaranta. Ƙananan yara masu ɗan ƙananan shekaru, yaro shekara 10, 9, 11, 12, yana watan gaririya a titi. Iyayensa sun haƙura da shi, sun yi jefar da shi. Saboda haka ya taso gani yake kowa ma baya son shi, yana jin haushin kowa kuma yana ganin kowa haushinsa yake ji. Saboda haka an bashi, an tare shi, an bashi ƙwaya, to duk abin da za a sa shi zai yi. Don ba a tashi an gyara makarantu ba, kuma gwamnati tsaya tsayin daka daga cewa yara suna zuwa makaranta. Ana cewa ilimi kyauta dole, amma ba ma inda yaran za su yi karatu isasshe. To ko ka ce kyautar ne, ba sai akwai abin da za a ba su ba. Makarantu sun lalace. Sannan yawanci makarantun ba malamai, malamai duk sun gudu saboda kyakkyawan albashi ba kulawa. Malami shine mafi ƙasƙantar ma'aikaci da ake kallo, wanda shi ya kamata fi kowa daraja. Duk wani matsayi da wani zai taka na siyasa ne ko na mukamin aikin gwamnati ko na meye, ta hannun malami ya samu wannan daraja. Shine tsarinsa na farko. Amma ko malami shine mafi ƙasƙantar ma'aikaci. Idan mutum ya rasa aiki a ce to ko cicin ka yi, wai irin ya rasa abin da zai kama kenan, ce to ko tica ka fito, ko neman aure zo ka ce tica ne, sai ga fuska ta canza. Da ya ci mai nasaba ya ci bare na ƙasa. To ya kamata a gyara wannan, a gyara makarantu, a kula da ilimi yadda ya dace, a cire duk batun siyasa daga ciki, a tsaya a yi abin da ya kamata. Sannan kuma iyaye a tilasta musu sa 'ya'yansu makaranta. Inda har ilimin kyauta ne, to babu kuma wani uba da yake da uzurin kuma da zai hana yaransa zuwa makaranta. Idan har kyauta ilimin ya zama, to me zai sa ya hana ɗansa zuwa makaranta kuma? Ba zai ce ba ya da kuɗin biyan makaranta ba, tunda dai gashi ilimin kyauta ne. To zanto kamar yadda aka sani a da, aka ce ilimi kyauta, ana bi gida-gida ana tabbatarwa da cewa yaran gidan suna zuwa makaranta. To da wanda ne za a rage irin waɗannan faruwar irin waɗannan abubuwa da samuwar irin waɗannan yara marasa alƙibla wanda ba su san gobansu ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kamar ɗauki. Wai ba tana yi ba, meye ba yi? A ina ne ba a ji? To tun da dan ba ku san ba a ji ba sai yanzu. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya kawo ɗauki, ya yi mana wannan damuwar tamu. Ubangiji subhanahu wataala ya nuna wa mahukuntanmu da shugabanni da waɗanda duk suke da alhaki a cikin wannan al'amari su tashi sai abin da ya dace. Shi kuma wannan bawan Allah, Allah ji kansa, ya gafarta masa. Idan ma akwai wasu da aka kashe tare da shi, dan ana cewa wataƙila ma ba shi kaɗai ba ne, wasu ma da yawa an kashe su, Allah ji kansu, gafarta musu.
Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Malam ya ce wal maqsudu huna anna an-nizaa fi hadha kana min bayna ahli al-ilmi wad-din min jins al-munaza'ati fi kathir min al-ahkam wa kulluhum min ahli al-iman wal-Qur'an. Wai da zai aka yi kiran sallah ta yi da waye da waye duk. Ya kamata ku riƙa yin tezza Allah kafin a fara, ba sai mun zo ba ita. Wannan fa ba zai karatu ba. كثير من الأحكام وكلهم من أهل الإيمان والقرآن. Malaci abin nufi a nan, lalle jayayya akan wannan matsala tsakanin malamai da masu addini tana daga cikin jinsin jayayya da ke faruwa cikin da dama daga cikin hukunce-hukunce, kuma dukkansu su masu jayayyar min ahlil imani wal Qur'an, suna daga cikin ma'abota imani da Alƙur'ani. Wato bayan ya kawo maganar alistisna, wato togaciya, mutum zai ce ana mu'minun insha Allah ko ba zai ce ba. To shine yake cewa munaza'a, wato jayayya a cikin wannan mas'ala, kamar yadda muka gani malamai sun saba, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, kamar yadda duk bayani ya gabata. To sai yake so ya gaya mana cewa irin wannan tattaunawa da wannan saɓani da ake samu na manyan malamai cikin wata mas'ala ta addini, musamman wadda take da alaƙa da wani ɓangare na aƙida, ba shi da bambanci da saɓani da ake samu a mas'aloli waɗanda suke na hukunce-hukunce na furu'a. Kamar yadda Sheikhul Islam a wurare daban-daban a littattafansa yake bayanin cewa dukkan wata mas'ala da aka samu saɓani a kanta tsakanin manyan malamai, musamman ma waɗanda aka san su da addini, aka san su da san Allah da manzansa da riƙo da sunna, idan suka yi saɓani akan wata mas'ala, ko da kuwa daga cikinsu ɗaya ne yake da gaskiya, ɗayan yana bisa kuskure, to dukkaninsu waɗanda Allah yake wa gafara ne, waɗanda Allah yake wa afuwa ne. Wanda ya dace da daidai daga cikinsu yana da lada biyu, ladan ƙoƙarinsa da ya yi da kuma ladan dacewa da sunna da ya yi. Wanda kuma ya kuskure daga cikinsu yana da lada na ijtihadin da ya yi, ƙoƙarin da ya yi na ya gano gaskiya, ko da ko ya kuskure. Wato dukkaninsu dai ba za su rasa samun lada daga Allah subhanahu wata'ala ba, ko da kuwa sun yi saɓani. Ya ce wannan al'amari babu bambanci tsakanin al'amarin da suke da alaƙa da aƙida da wanda suke da alaƙa da furu'a. Babu bambanci. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ya Ubangiji, kada ka kama mu yayin da muka yi mantuwa ko muka yi kuskure. Allah subhanahu wata'ala kuma ya anshi addu'ar, ya ce ba zai yi ba, ba zai kama mutum da kuskure ba ko da mantuwa. Ibn Taymiyyah ya ce to a nan babu saɓani tsakanin al-masailul ilmiyya al-khabariyya wal masailul amaliyya. Babu bambanci tsakanin mas'aloli na aqida da mas'aloli na ilimi, wato mas'aloli na aiki na furu'a. Dukkaninsu yayin da mutum ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya gano gaskiya, ko da ya kuskure ta, to yana ƙarƙashin wannan la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Haka nan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza ijtahada al-hakim Fa asaba falahu ajran, wa idza ijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Idan mai neman hukunci yayi iya ƙoƙarinsa kuma ya dace da daidai, to wanda yana da lada biyu, wanda kuma yayi ƙoƙari sannan yayi kuskure yana da lada ɗaya. Yace to wannan shi ma ba a bambance ba tsakanin mas'ala ta aqida ko wacce ba ta aqida ba. Matukar dai wanda yayi abin yayi shi ne ƙarƙashin ijtihadi, iya bakin ƙoƙarinsa yayi, ko da ya kuskure ba za a zarge shi ba ko ya zamo abin ɓatanci a ce ai matsala ta aƙida ya yi kuskure a ciki. Babu wanda ya fi ƙarfin ya yi kuskure ko da a cikin matsalar aƙida ce, matuƙar dai an san shi ba wanda yake gangancin saɓawa sunna da gangan ba, yana sane, an san shi iya bakin sani mai ƙoƙarin bin sunna ne, to ko da ya kuskure wani lokaci wanda ba za a rasa wannan ba, to abin a yi masa afuwa ne, abin a roƙa masa gafarar Ubangiji ne. To shine bayan ya kawo wannan matsala ta istisna'i sai yake cewa al-maqsudu anna hadha an-niza fi hadha, ay fi hadhihi al-mas'ala, mas'alatu al-istisna, kana bayna ahli al-ilmi wad-din, ya kasance tsakanin masu ilimi da addini, min jinsil munaza'ati fi kathirin min al-ahkami, daidai yake da saɓani da suke a cikin harkar hukunce-hukunce a sallah ko a tsarki ko a alwala ko a lamarin aure ko gado da sauransu. Babu bambanci da wannan da wancan. Wa kulluhum min ahli al-iman wal qur'an, dukkaninsu ma'abota imani ne, ma'abota riko da alqur'ani. Babu daga cikinsu wanda yake gangancin sabawa Allah da manzansa. Idan har akwai wata matsala da ya sabawa hukuncin Allah da manzansa a ciki, to kada a zata da gangan ne. Saboda haka za a nema masa gafara a cikin abin da ya kuskure a kansa. Wannan shine tafarkin magabata na ƙwarai, waɗanda suka samu tarbiya irin wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbansa, sahabbai suka yi wa tabi'ansu, almajiransu. Sun kasance a cikin al'amuran da za su yi saɓani a kansa, baya kawo musu tarnaki ko ya farraka tsakaninsu ko ya saka wata gaba da ƙiƙi juna a tsakaninsu. Suna fahimtar cewa kowanne daga cikinsu yana nufin gaskiya ne, yana nufin kuma dacewa da ita. Saboda haka in bai dace ba, to bai kamata ba, wato bai dace da kaiwa ga gaskiya ba, bai kamata wato a gaya masa magana ta aibantawa ba ko ta muzantawa. Wannan ita ce tarbiyar magabata na ƙwarai, saɓanin waɗanda suka zo suka yi wa harkar ilimin hawan ƙawara, suka yi masa diran mekiya, suka fito masa, suka shigo masa ta, suka yi masa kutse ta baya, da ba su biyo ta ƙofarsa ba, suka biyo ta baya, ta bayan katanga, suka duro cikin harkar ilimi ƙarfi da yaji. To za ka samu cewa da abin da ya kamata su yi jijiyar wuya a kansa, da wanda ma bai kamata su yi jijiyar wuya a kansa ba, sai ka ga cewa sun mai da abin ya zama rigima, rikici, ya zama wata alama ta bambance ɗan wutar ɗan aljanna, ko musulmi da kafiri, ko ɗan bid'a da ɗan sunna. A cikin al'amarin da magabata sun yi saɓani a kansa, amma bai zama musu wani abin tada ƙayar baya ba. To yawanci ƙarancin ilimi shi yake kawo wannan, da kuma rashin ikhlasi da rashin tsarkake zuciya, musamman a wannan zamanin na trending. Wani saboda ya trending komai ma zai yi. Wani ya fahimci cewa in kana son ka riƙa trending da wuri, to ka riƙa fitowa kana zazzare ido, kana nuna mutane da 'yan yatsa, kana kiran sunayensu ɗaya bayan ɗaya, kana gwaba musu irin magana da ka so. To yanzu nan ne 'yan TikTok, 'yan waye sun samu content, shikenan sai a yi ta ɗauka ana ta latsawa, ana ta yaɗawa. Kaga kuwa, kaga wannan, kaga wannan, da mai tsine maka, da mai yabanka, da wanda yake cewa ka birge shi, duk sai ta yaɗawa. Kai ba dai ba abin da ya dame ka, in duk ma za a haɗa tsine maka, kai buƙatar ka dai trending. To wannan ya ƙara dagula al'amarin. Harkar trending ɗin nan ta ƙara dagula al'amarin. Daman ana fama da rashin ikhlasi. Lokacin ana yin naɗaɗɗen kaset, Ba sai an je an sai kaset ɗin ma za a san zage-zagen da kai ba. Sai ka shekara ka shekara kana zage-zage ba wanda ya san da kai ma. Amma yanzu rana ɗaya in ka fito ka duba wani mutumin kirki ko wani mutum da aka yarda da shi a cikin al'umma, ka bi ta kansa, da ce ka baje shi, to shikenan kai ma sai kai trending. To ba damuwar mutum bace wai shi ko tsida masa za a yi, shi dai ayi buƙatar ta biya, an san da shi. To wannan lalacewa ta kai lalacewa, taɓarɓarewa ta kai taɓarɓarewa, kuma a ce wani zai yi wannan da sunan ilimi, al'amarin ya yi muni ƙwarai da gaske. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah bayan duk ya gama wancan bayani ya yi dajiya da wannan maganar tashi, cewa kada a ɗauka wannan wani saɓani ne da za a tada jijiyar waya a kansa. To sai cewa amma Jahmun, to amma fa shi Jahm fa kana yaqulu, cewa yake innal imana mujarradu tasdiqil qalbi, imani kawai shine gaskatawa ta zuciya, wa in lam yatakallam bihi, ko da mutum bai furta da bakinsa ba. Wa hadha alqawlu la yu'rafu an ahadin min ulama'i al-umma, wannan maganar ba a santa daga wani daga cikin malamai ba na wannan al'umma, wa immatiha, da limamanta. Bal ba ma wannan ba, Ahmad wa Waki'un wa ghayruhuma, al-Imam Ahmad da al-Imam Waki' da waninsu, kaffaru man qala bi hadha al-qawl, sun kafirta wanda yake da irin wannan aqida. Walakin huwa alladhi nasarahu al-Ash'ari, sai dai kuma wannan aqidar ita ce aqidar da Abu al-Hasan al-Ash'ari ya goya wa baya, wa aktharu ashabihi, da yawancin almajiransa ko mabiyansa. Walakin qalu ma'a zalika, sai dai a tare da haka kuma sun ce inna kulla man hakama ash-shar'u bi kufrihi hakamna bi kufrihi, duk wanda shari'a ta yi masa hukunci da kafirci, to mu ma za mu yi masa hukunci da kafirci. Wastadlalna bi takfiri ash-shari'i lahu, sai mu kafa dalili da kafirtawar da shari'a ta yi masa, ala khuluwi qalbihi min al-ma'rifa, mu ce wannan ya nuna zuciyarsa babu sanin Allah a ciki. Wa qad busita al-kalamu ala aqwalihim, an shimfida magana mai faɗi akan maganganun waɗannan mutane, wa aqwali ghairihim, da maganganun wasun su fil iman. Wannan imani da yasa a cikin bracket ba yana nufin kitabul iman ba, ba wai littafin yake ishara ba. Aqwaluhum fil iman, maganganun su da suka yi akan abin da ya shafi imani. So ba yana ishara ba ne zuwa ga littafin sa. Kaga shi mai taqiqi ya sa shi cikin bracket, ba wannan yake nufi ba. Duk da yayi maganganu akan wannan a cikin littafin sa Sharh Hadith Jibril da kuma Al-Imanul Kabir, duk yayi maganganun, amma a nan ba wai littafin yake ishara zuwa gare shi ba. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana magana akan Jahmiya. Jaham ibn Safwan, wani daga cikin batattu na wannan al'umma, kuma waɗanda suka batar, wanda suka ƙirƙiro magana ta batarwa, ta halaka, kuma ta yi tasiri, ta yaɗu, kuma har ta bar wato mummunan gurbi a cikin abin da ya shafi sha'anin imani. Shi wannan Jaham ibn Safwan, Jaham sunan shi Jaham ibn, mutumin Khurasan ne, ko mu ce mutumin Tirmiz, garin su Tirmizi. Tirmizi a cikin yankin Khurasan ne. Yankin Khurasan yanki ne mai girman gaske a wancan lokaci, yanki ne wanda ya fara tun daga kan iyakar Iraki ya dangane da iyakar Indiya. Saboda haka yanki ne mai faɗi da aka yi al'umma ta musulmi da yawa. Daga ciki akwai garin Tirmiz, yana daga cikin garuruwan Khurasan. To shi mutumin can garin ne. Ya taso ya rayu a lokacin ƙarshe-ƙarshen daular Banu Umayya, musamman a lokacin halifancin Abdulmalik, Hisham ibn Abdulmalik. Hisham ibn Abdulmalik ya karɓi shugabanci hijira ta 105 Ya rasu hijira tana 125. To a wannan tsakankanin shi Jaham ibn Safwan ya bayyana kuma ya fito da wannan mummunar aqidar tasa wadda za mu yi bayani akan ta. Wannan Jaham ibn Safwan, malamai sun ambaci dalilan da yasa ya fito da wata mummunar aqida wacce ta zo ta yi mummunan tasiri. Daga cikin asbab ɗin akwai munazara. Wato ya rayu a daidai lokacin da wata wani addini, wata ɗariƙa ta wani addini na mutanen Indiya da ake kira Sumaniya. Sumaniya addini ne na Indiyawa. To su waɗannan mutane suna inkarin dukkan wani abin da la yaqau tahta al-hawas, abin da ido ba zai gani ba, abin da hannu ba zai taɓa ba, hanci ba zai shaƙa ba, kunne ba zai ji ba, saboda haka hannu ba zai ji motsinsa ba, ba zai kuma taɓa shi ba. Dukkan wani abin da ba zai shiga ƙarƙashin hawas ba, ba za a ɗanɗana shi a ji ɗanɗanansa ba, to suna cewa babu shi. Cewa duk wani abin da ɗaya daga cikin waɗannan hawas guda biyar da mutum yake da su, da ido da kunne, abin nan da ido da kunne da hannu da baki, duk abin da ba za a gano shi ba ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofin, to babu shi. To sai ya haɗu da su wata rana, sai suka tsare shi, sai suke cewa, kana da abun bauta? Sai ya ce musu, eh, wa kake bauta? Ya ce yana bauta wa Allah. To shi dama mutum ne mai yawan husuma, mai yawan jayayya, mai yawan surutu. Shi Jaham tun tasowarsa sahiba khusumatin ne wa jidal, yana da yawan jayayya da husuma da rigingimu. Saboda haka sai suka haɗu da shi, sai suke tambayar sa, mene ne, kana da abin bauta? Ce eh, ce yana da abin bauta shine Allah. Sai suka tambaye shi cewa, ka taɓa ganin shi? Ya ce a, bai taɓa ganin sa ba. Ce to ka taɓa jin shi? Ka taɓa jin sautinsa? Ya ce shi bai taɓa ji ba. Ka taɓa taɓa shi ko ka ji motsinsa? Ya ce duk bai ji ba. Ce a, to ya kake bauta abinda baka gani ba, baka taɓa shi ba, baka ji shi ba, baka ji motsinsa ba, baka ji sautinsa ba, to ya kai ka yadda akwai shi? Ya kai yadda akwai shi? To sai shiga ɗimuwa, sai rikici. To shine duk ya bar sallah da komai da yake yi, saboda yanzu ai bai gane wa yake bauta ba, akwai ma abin da yake bauta ko babu shi. Dan daman kafin su yi muƙabala sai da suke sharaɗi da shi, in mun kada kai, in ka kada mu za mu shiga addininka, amma mun kada kai za ka shiga addinin. To aka zo aka buga, kuma da alama sun kada shi, ko da ba su gada shi ba gaba ɗaya dai, to sun jefa masa haira, sun sa masa ɗimuwa da kokonto game da abin da yake bautawa. Saboda haka sai ya ƙaurace, aka daina ganin shi kwana 40, yana tunanin wace hujja zai bayar ta samuwar Ubangijinsa. To shine bayan kwana 40 sai ya fito, ya gano wata hanya irin hanyar da Nasara, zanadiqatun Nasara, suke kafa hujja da ita akan uluhiyar Annabi Isa alayhi salam. To Annabi Isa ai asali ruhin Allah ne ya shiga jikinsa. Saboda da ya shiga jikinsa, shi wannan ruhi, duk abin da ya shiga jikinsa shikenan ya zama shi. Amma shi ruhin ba a ganinsa, ba a taɓa ganinsa ba, ba a taɓa jinsa ba, a taɓa taɓa shi ba, amma dai akwai shi. Sai ga to shi ma bara ya riƙe wannan hujjar ya yi amfani da ita. To shine bayan kwana 40 sai ya fito ya neme su su zauna. Aka zauna, ce to kuna da ruhi a jikinku, wato kuna da rai? Suka ce muna da ruhi mana. Duk kowa ya ce yana da rai. Ce to akwai wanda ya taɓa ganin ransa? Kowa ce bai gani ba. Akwai wanda ya taɓa jin sautin ransa? Kowa ya ce bai ji ba. Akwai wanda ya taɓa taɓa shi ko ya ganin shi gungurgum a gabansa ko ya ji jikinsa ko ji motsinsa? Kowa ce bai gani ba. Ya ce to haka Allah yake. To daga nan sai ya shiga korewa Allah duk wata sifa.
Duk wata sifa sai ya ce Allahu laisa shay'an wa laisa huwa la shay'a. Shi Allah ba shay'u ba ne ko ba ba shay'u ba ne. Ba shay'u ba ne kuma ba ba shay'u ba ne. Saboda Allah ce laisa kamislihi shay. Don haka sai korewa Allah duka wata sifa da za a sifanta shi da ita, wadda yake ganin cewa sifa ce da ake iya sifanta wani mahaluki da ita, kamar ji da gani da ilimi da daidaito, duk wata sifa da zaka iya cewa ɗan adam ko wani mahaluki zai sifantu da ita. Muna ji, muna gani, ana cewa da mu muna da ilimi kaza kaza, to duka waɗannan sifofi ba za a sifanta Allah da su ba. Sai ya kore wa Allah gaba ɗaya duk wata sifa ta shi. To daga nan ne masifarsa ta fara, na kore wa Allah duka sifofinsa. Ya riƙe ayoyi guda uku, su ne ya gina dukkan ɓarnarsa a kansu. Laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. In ya ƙara ƙarshen zata laisa kamislihi shay. Wannan samiul basir kawai suna ne, alamun ne ala dhat, ba sifa bace. An gane? Baya ɗaukar ta a matsayin sifa, sifatu sam'i ko sifatul basar. Ita wannan daidai take da Allahu, alam ne ala dhat kawai, suna ne kawai, ba wai yana nufin sifa ba. Sai kuma la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Sai kuma wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Saboda haka ya ce Allah yana ko ina, babu inda babu shi, kamar yadda ruhi na ɗan adam yake cikin kowa, amma ba a ganin shi, ba a taɓa shi, ba a jin shi, ba wanda ya san sifarsa. Imam Ahmad ya ba da wannan kissar a cikin littafinsa na Ar-Raddu 'ala al-Jahmiyyah wa Zanadiqa. Ibn Taymiyyah a littafansa daban-daban yayi ta ciro wannan sifa, kama a cikin wannan munazara, kama cikin littafinsa Bayanu Talbis al-Jahmiyya, mujalladi na 2, shafi 328 zuwa 331. Haka nan a cikin Majmu'ul Fatawa, shafi na 4, a mujalladi na 4, shafi na 218 zuwa 212. Haka nan Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql a mujalladi na 5, shafi 165 zuwa 168. Haka nan a cikin Majmu'ul Fatawa al-Kubra ya kawo wannan, mujalladi na 6 ina tsammani. To saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya jefa Jaham ibn Safwan a cikin wannan talalabiya. Kamar yadda aka sani, munazara, wato tattaunawa ko mu ce muƙabala, abin da muke ce muƙabala, ba kowa ne yake iya yin ta ba. Ba wai gaskiyar ka ce za ta saka iya yin muƙabala ba. Wani lokaci kana da gaskiya, in ka samu wanda ya fi ka iya surutu, ya fi ka wayo, sai zargo ka. Kana jin ka da gaskiya amma ka kasa fita. To kuma da ya riƙe wata shubha guda ɗaya, shikenan sai mai da ka abin wasa, sai ta ma izgili. Su kuma mabiya ko ƴan kallo shikenan sun samu abin dariya, sai ta tsokanar ka, yana maka dariya, yana maka izgili. To shi yasa za ga magabata a cikin adabiyat ɗinsu cewa kada mutum ya ce zai tare munazara da ɗan bid'a. Ba a ce ba a yi ba, ana yi. Ibn Taymiyyah ya sha munazara da ƴan bid'a. Akwai littafi guda, mujalladi guda, duk munazarorin Ibn Taymiyyah ne ya tattara da shi da ƴan bid'a. Amma sai mutum sai na farko sai ka koshi da ilimi. To ba iya ilimin ba, kana iya koshi da ilimin, amma in ka samu wani mai wayo sai ya maka ramin da aka faɗa kasa fitowa. Awam ko ba ganewa za su yi ba. To bayan ka koshi da ilimi, sai ka kuma san hanyar munazara, ya ake munazara ita kanta, sai kana da dabararta, sai kana da wayanta. Saboda haka zaka iya samun cewa wata 'yan matsala ce da kake ganin kana da adilla akan ta barkatai yawa, Alqur'ani da sunna da maganganun magabata, amma da ya maka wani ɗan tarko ka faɗa, sauran abubuwan duk da kake da su ba za su saurare ka ba. Sai a yi ta neman ka fito da kanka daga cikin inda ka faɗa. Ƙarshe waɗancan hujjojin naka duk a kasa gano su. Shi yasa ba su yarda cewa kowa da kowa ya tari munazara ba. Amma yanzu muna ganin ɗaliban TikTok Da wani ya abin da sai ce ina kiran ka muƙabala, ka zo mu yi muƙabala. Sai ya ɗauka muƙabalar abu ne mai sauƙi. To saboda dai abin da muka yi magana trending ɗin nan shi dai ke ja wannan ɗin. Wani saboda trending ɗin ne. To kaga yana zaman lafiyarsa, ya je ya taro wasu mushrikai arna sun zo sun jefa cikin wata bid'a. Ƙoƙarin ya kare matsayinsa ya faɗa cikin wata bid'a kuma da ta zama musifa cikin al'umma. To sannan yana daga cikin abubuwan da suka faɗa na dalilan aukawarsa shine baya zama da malamai. Baya zama tare da malamai. Irin mutanen nan ne da su kawai suna son ne su bayyana kansu. Suna son ne kawai a san duk inda suke su su ne, kuma a tsaye suke da ƙafafuwansu, ba ruwansu da kowa. To sun an zarge shi da cewa yana da abin da qillatu mujalasati ahli al-ilm. Ba zama cikin inda ake darasi, ba zama cikin malamai, baya bibiyar su, baya yana ji da kansa. Dan mutum ne mai fasaha, yana da fasaha wajen magana. Wannan watakila wannan fasaha ta ja masa har ya ƙauracewa sha'anin ilimi. To wannan ma yana ɗaya cikin abin da ya jefa shi cikin wannan ɓata. Sannan daga cikin abin da ya jefa Jaham, sun ce akwai Suleiman ibn Muqatil, wani mutum da aka yi shi ma a daidai lokacin, shi ma mutumin Khurasan, shi ma a daidai lokacin yana cin karensa ba babbaka, shi kuma mujassim ne, wato wanda yake sifanta Allah da jiki irin na mutane, irin na halittu. Yana cewa inna Allaha jismun wa lahmun wa damun ala suratul insan. Haka aqidarsa take, cewa mutum Allah mutum ne da jiki da tsoka da nama da jini kamar yadda ɗan adam yake. To shi ma a lokacin yana ta trending shi Muqatil. Saboda haka sai ya ga cewa to bara ya tare shi, shi kuma da bid'ar da take akasin wannan, sai hannun riga. Shi kuma ya ce Allah ba shi da wata sifa ko ma wace iri ce. Ya cire wa Allah duka wasu sifofinsa da Alƙur'ani suka zo da su, don ya zama martani shi kuma ga mai tabbatarwa da Allah sifofi irin na halittarsa. To abu na huɗu kuma har ila yau ana cewa ya haɗu da Al-Ja'd ibn Dirham. A gurinsa shi ma ya ƙara cusa masa wannan mummunar aƙida. Al-Ja'd ibn Dirham shine wanda ya samu aƙidarsa ta korewa Allah sifofinsa daga wani mutum da ake kira abin Bayan ibn Sam'an. Shi kuma Bayan ibn Sam'an ya samu aƙidarsa ne daga Talut, ɗan ‘yar uwar abin nan Labid ibn al-A'sam, da Yahudan nan da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri. Daga wajensa shi kuma ya samu aƙidar. Saboda haka wannan ita ce silsilarsa, sanadinsa na aƙidarsa. Ya sami aƙidarsa daga Ja'ad ibn Dirham, wanda Khalid ibn Abdullah al-Qasri wata shekara ya layya da shi ranar Idi babba. Lokacin da aka zo sallar Idi, aka kawo shi bayan an nemi ya tuba ya janye daga miyagun aƙidunsa, ya ƙi ya janye. To shine ya kawo shi bainar jama'a ranar da za a yi sallar Idi, ranar sallar babbar sallah. Ya ce, ya ku mutane, bayan ya gama huɗuba, ce to kowa je ya layyarsa, ni ga abin layyata. Aka kawo masa shi ya yanka shi. To shi wannan Ja'ad ibn Dirham ya samu aqidarsa daga Bayan ibn Sam'an, shi ba wani tantirin dan bid'a lalatacce. Shi kuma ya samu tashi bid'ar, ko ya samu wannan bid'ar tashi daga Talut, wani bai Yahude dan wato ƴar uwar wannan bai Yahudan da yawa Annabi sihiri. Bayan ibn Sam'an, na'am. Ya same ta daga Talut ibn Ukhti Labid ibn al-A'sam, wato daga khalinsa ya samu aqidar. To waɗannan abubuwa su suka haɗu suka samar da Jaham ibn Safwan da irin mummunar aqidarsa ta korewa Allah subhanahu wata'ala sifofinsa. Aqidarsa a yanzu ta mutu a matsayin aqida mai cin gashin kanta ko ƙungiya mai cin gashin kanta. A duk duniya ba wata ƙungiya sunanta Jahmiya a yau. Ba ka ce ga wata ƙungiya sunanta Jahmiya ba. Sai dai aƙidun da ya baza a lokacinsa sun fantsama, sun shiga, sun ɗaɗɗarsu cikin wasu ƙungiyoyin, wanda aka samu waɗanda suka zurfafa a cikin aƙidar har suke korewa Allah duka sifofinsa. Aka samu waɗanda ba su kore duka ba, amma sun kore mafi yawa, su ne Mu'tazila. Aka samu kuma Jahamiyatu Sifatiyya, waɗanda suke tabbatar da wasu sifofi na Allah guda bakwai, sauran kuma su kore su. Su ne kamar Kullabiya da Ash'ariya da Maturidiyya. To duka waɗannan sun ɗan ɗosani wani abu na aƙidar Jaham ibn Safwan, kowa da ɗan gwargwadon abin da ya ɗosana, gwargwadon ɗosanar da ya yi, gwargwadon nisa da ya yi da maganganun magabata. Daga cikin irin aƙidun Jaham ibn Safwan da mabiyansa akwai wannan aƙidar da yanzu Ibn Taymiyyah zai mana magana a kanta, na cewa imani shine sanin Allah kawai. Duk wanda ya san Allah to ya mumini ne. Duk wanda ya san Allah, man Arafa Allah fa huwa mu'min. Duk wanda ya san Allah to mumini ne. Al-ma'rifa ita ce imani. Kafirci kuma shine rashin sanin Allah. Al-jahlu billah. Jahilci shine kafirci a gurinsa, rashin sanin Allah shine kafirci. Sannan kuma daga cikin miyagun aƙidansa inkarin sifofin Allah baki ɗaya da sunayensa duka yana inkarin su. Sannan daga cikin miyagun aƙidunsa akwai alqawlu bi khalqil Qur'an, cewa alqur'ani mahaluki ne dan baya tabbatarwa da Allah sifa. Ballantana ya ce maganar Allah ce, in ya ce maganar Allah ce ya tabbatarwa da Allah sifar magana. To sai ce wannan alqur'ani da muke karantawa halitta ce daga cikin halittun Allah subhanahu wata'ala, ba sifarsa bace. Yana daga cikin aqidarsa al-hulul, cewa Allah yana sauka ko ina. Shine maganar cewa inna Allah fi kulli makan, Allah yana ko ina. Saboda haka babu wurin da zaka kalla babu Allah da zatinsa a ciki. To wannan hatta asha'ira da ake cewa aqidar asha'ira ake bi a ƙasashen mu, ba wannan ce aqidar su ba, su yadda da wannan ba. Ba su yadda da cewa Allah yana ko ina ba. Suna cewa Allah baya ko ina, su haka suke cewa, ba wai Allah yana ko ina ba. Cewa suke Allah baya ko ina, baya sama, baya ƙasa, baya ciki, baya waje, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, baya tare, baya rabe. Shine Ibnu Abdul Barr yake cewa to babu kenan. Saboda duk ƙwarewarka wajen bayani aka ce ka yi bayanin babu, menene babu, sai kai wannan bayanin to ka kai matuƙa ga ƙwarewa. Ka ce abin da babu shi a sama, babu shi a ƙasa, babu shi a gabas, babu shi a yamma, babu shi a kudu, baya arewa, baya ciki, baya waje, baya haɗe, baya rabe, to babu shi kawai. Saboda haka al-mu'attila yake cewa al-mu'attilatu ya'buduna adaman wal mujassimatu ya'buduna sanaman. Saboda haka babu kenan suke bautawa. To yana daga cikin shi Jaham ibn Safwan shi ya fara zuwa da wannan cewa Allah yana ko ina. Ya kora ganin Allah a lahira, cewa ba za a ganin Allah a lahira ba, tunda Allah ba a ganin sa. Sannan ya ce al-insan majburun fi af'alihi, duk wani abin da kai to ba kai ne kai ba, Allah ne yayi. Saboda haka dan adam baya da kudura, baya da irada. Yayi inkarin azabar kabari, cewa babu fitnatul qabr, ya ƙaryata ta. Yayi inkarin al-mizan, cewa babu wani awo da za a lahira. Dai abin da aka faɗa na mizani, wa nadau mawazin al-qist, wannan ana magana ana nufin adalci ne, amma ba awo za a yi ba. Yayi inkarin siradi, yayi inkarin haud, dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yayi inkarin shafa'a, ceto, babu ceto. Yace a yanzu ma da ake magana ba a yi wuta ba, ba a yi aljanna ba. Kuma sanda ma za a yi su a shigar da muminai aljanna, a shigar da kafirai wuta, to da ƙarshe da za su ƙare. Za a Allah duk zai kawar da su, saboda aka bar su suka wanzu to sun zama daidai da Allah kenan. Allah shine wanda la awwala lahu wa la akhira lahu, huwa al-awwal wal akhir. To idan ya zama na aljanna ita ma akwai ta tintini, to ya zama daidai da Allah kenan, don haka yanzu ba ita.
Sannan aka batta har illa ma sha Allah ba ranar kawar da ita, to ta zama kamar Allah kenan, ta zama ita ma azaliya ce. Saboda haka ita babu wani qadim, babu wani azali sai Allah. Saboda haka sai suka kore tabbatuwar aljanna da tabbatuwar wuta, wanda mu kuma alqur'ani ce mana yake khalidina fiha abadan abadan, jannatu adnin yadkhulunaha. Haka Ubangiji ya tabbatar mana da waɗannan abubuwa za su dawo har abada. To duk yana kore su saboda mummunar aqidarsa. To wannan shine Jaham ibn Safwan, aqidar al-iman ko kuma ra'ayinsa akan al-iman. Shine Ibn Taymiyyah yake cewa kana yaqulu inna al-imana mujarradu tasdiq al-qalb wa in lam yatakallam bihi. Inda zuciyarka ta yarda da abin, ko baka furta ba, kai mumini ne. Saboda haka da zarar mutum ya yarda da abu a ransa, to shikenan ya zama mumini. Ya yarda akwai Allah, shikenan ya zama mumini, ko da bai taɓa furtawa ba, ko da a zahiri ma yana cewa ba Allah, ko da a zahiri ana magana da shi yana cewa ba Allah, ko yana bautar wani ba Allah ba, amma dai a ransa ya san cewa akwai Allah, to wannan mumini ne. Ba zai zama kafiri ba sai in ya jahilci akwai Allah, sai in an tambaye shi ya ce shi bai sani ba akwai Allah ko ba Allah, to wannan shine kafiri. Shi ma in an tambaye shi ya ce bai sani ba akwai Allah, a cikin zuciyar shi can ya yarda akwai Allah, to muminin ne. To shine Ibn Taymiyyah ya ce wa hadha alqawlu la yu'rafu an ahadin min ulama'i al-ummati wa a'immatiha. Babu wani daga cikin malamai, ɗaya daga cikin malaman wannan al'umma ko ɗaya daga cikin limaman wannan al'umma da ya taɓa furta wannan mummunar magana. Bal Ahmad wa Waki, bari ma Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, da Waki ibn al-Jarrah ar-Ru'asi al-Kufi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman wannan al'umma, mutumin Kufa, wanda yana daga cikin malaman Imam Ahmad ɗin kansa, ya rasu shekarar hijira 197. Yana daga cikin ɗaliban Sufyan Thauri, kuma yana daga cikin ɗaliban Al-A'mash, Sulaiman ibn Mihran Al-A'mash. Lokacin da yake matashi, yana ɗan yaro, yana neman ilimi, sai ya gamu da Al-A'mash, Sulaiman ibn Mihran Al-A'mash. Al-A'mash shine wanda baya gani sosai, haka duhu duhu haka yake gani. Sai ya haɗu da shi, sai ya ce da shi ya zo da Allah ya bashi hadisi. Amash yana da tsauri wajen ba da hadisi, ana shan wahala da shi kafin a ji hadisansa. Sai ya ce kai waye? Sai ya faɗi sunansa, ya ce sunan shi Waki ibn al-Jarrah ar-Ru'asi. Sai ya ce da shi, da ya ji sunansa al-Jarrah, ya gane waye Jarrah ɗin, babansa. Sai ce a wace unguwa kake? Sai ce ina unguwar Banu Ru'as, su ne ƙabilarsa inda suke zaune a cikin garin Kufa. Sai ce ina kake da gidan Aljarrah? Sai ce ai babana ne. To shi kuma Aljarrah ɗin baban Wake shine mas'ulul baitul mal, wai shine kashiya, shi yake ba da albashi duk wata wata, a hannun shi ake karɓa albashi. A wancan lokacin mutum ko baya aiki a daular musulunci ta farko, ko baka aiki, abin da aka samu kana da rabo a cikin baitul mali, da wata zai ka je ka karɓa. Saboda haka sai ya ji cewa a to ai wanda yake biyan kuɗin wata-wata shine babansa. Sai ya ce to ba zan baka hadisai 5, amma sai ka je ka karɓo min kuɗin wata na. Ina jin sun ɗan makale ba su fito da wuri ba, je ka karɓo min. Da ya je sai baban ya ba da rabi, sai ya ƙi bashi duka, sai ya bashi rabi, sai ya kawo masa, shi ma sai ya ƙi bashi hadisan duka, sai ya bashi 3. Sai ce je ka ciko sai in cika maka. Ya je ka ciko, ya cika masa sauran 5 ɗin. Ya ce to daga yanzu duk wata ka kawo min kuɗi na, zan baka hadisai 5. Shi kenan sai karɓo, da wata yayi sai karɓo masa kuɗinsa, sai kawo masa, sai bashi hadisai 5.
To saboda haka Waki ibn al-Jarrah yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na wannan al'umma. To da shi da Imam Ahmad da wasu ma ban da su, kamar Abu Ubaid Qasim ibn Sallam, suna kafirta duk mai irin wannan ra'ayi, mai cewa kawai duk wanda ya san Allah kawai a zuciyarsa shine mumini. Don wannan ƙaryata Alƙur'ani ne, ƙaryata sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, kuma shigar da wasu wanda ba musulmi ba ne cikin musulunci ta hanyar da ba daidai ba. Saboda haka suke kafirta duk wanda yake da wannan ra'ayi. Amma Ibn Taymiyyah ya ce walakin huwa allazi nasarahu al-Ash'ari. Al-Ash'ari shine Abu al-Hasan al-Ash'ari, ɗaya daga cikin a'imma na aqida, shine Ali ibn Isma'il ibn Ishaq al-Ash'ari, wanda shine ake danganta mazhabar Ash'ariya zuwa gare shi. Yana da labari na barin wannan mazhab, na barin mazhabarsa ta asali. Shi Abu al-Hasan al-Ash'ari asalinsa ya taso ba Mu'tazile. Mu'tazila su ne waɗanda suke gabatar da hankali, suke fifita shi akan nassin Alƙur'ani da Sunna. Ya shekara 40 yana hudubobi da laccoci da ba da kariya akan mazhabar Mu'tazila, saboda yana auren mahaifiyarsa tana auren Abu Ali al-Jubba'i, wanda su ne jagororin Mu'tazilanci a Bagadaza a wancan lokacin. To mahaifiyarsa bayan rasuwar mahaifinsa sai ta auri shi Abu Ali al-Jubba'i, shi kuma yana ɗan ƙanƙani sai ya tashi a gidan. Saboda haka da ya tashi a gidan sai ya taso a cikin mazhabar Mu'tazilanci, sai ya zama kuma ya kwankwaɗi wannan ilimin sosai, ilmul kalam. Ya zama na ɗaya daga cikin masu bawa mazhabar i'tizal kariya a ko'ina ya je, ya yi rubuce-rubuce da sauran abubuwa na bata kariya. Shekara 40 daga baya Allah ya so shi da shiriya, ya ɓalle daga wannan mummunar tafiya, ya dawo tafiya wadda ba wannan ba. Akwai bayani, akwai matakai da ya bi kafin ya dawo sunna, sai da ya ratse ya tsaya ya zama kan aƙidar kullabiya, sannan da kuma gaba ya da aƙidar salaf. Amma dai su mabiyansa sai suka tsaya a zangonsa na biyu, su ba su yi itizalin ba, amma sun tsaya a zangonsa na biyu, zangon kullabiya da ya tsaya, wanda insha Allah na ga mai daga hannu yana daga hannu. A karatunmu na gaba za mu ɗan yi dajiya akan shi wannan Abul Hasan al-Ash'ari, ji kuma mai alaƙarsa da wannan magana ta Jaham ibn Safwan cewa imani shine al-ilm ko al-ma'rifa ko at-tasdiq. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.